Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi, alhamdulillahi, dubun wasu guggun ɓarayi ya cika masu saurare a halin yanzu. A halin yanzu masu saurare dai jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kama su, yayin tabbas masu saurare wa'annan kayan dai duk gani. Masu saurare, kuna ganin ga filaya, ga sukundireba, ga kuma guduma, ga pincus, ga kuma dai fa sukundirebobi da mana masu saurare ake zuwa cikin gidajen mutane tare kuma da zuwa shaguna ana ɓallewa ana buɗewa. Masu saurare, yanzu sai ku gyara zama domin masu saurare ku ji yadda aka kama su, yayin da kuma tabbas masu saurare yadda za mu kuma gaya muku sunayen su ɗaya bayan ɗaya tare kuma da kalan laifin da suke aikatawa. Masu saurare, amma kai tsaye kan mu zuwa gudanar rahoton nan, za mu so ya kasance wannan shine bakin nan zuwan ku na farko da muke albarka da ku subscribe tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a cikin 'yan ta'addan da aka kama akwai dai wani bawan Allah mai suna Okonyo Victor, tare kuma da kama da abokin shi Imo, tare kuma da wato da haɗawa da ɗayan abokin nasu shine nan Samuel Edoko, tare kuma da kama Sunusi Daniel, da kuma dai fa kama Turopoli. Da kansu masu saurare ana tancewa fa ba su wuce kimanin shekara 23 ba, da kuma dai shekara 29, da kuma dai fa ɗan shekara 31, da kuma dai ɗan shekara 20. Tabbas masu saurare, wa'annan fa wato dai ɓarayi an kama su ne a jiya, wato dai yarjejeniyar Oktoba. Tabbas masu saurare, a yanzu kuma suna nan za a musu hukunci tare da wato dai fa girban laifin da suka aikata domin a yanke musu hukunci a kai su zuwa gidan gyaran hali. Tabbas masu saurare, wa'annan su ne nan kalar wato dai matasan da suke wato dai zama a cikin unguwa area, suke zuwa suke sace mutane wayoyi da kuma dai kayan sawa tare kuma da sace musu abubuwa masu amfani. Tabbas masu saurare, a ta Najeriya fa a yanzu sata ta yi yawa tare kuma da fashi da kuma dai fa ta'addanci tare kuma da wato dai fa kasa mutane. Domin tabbas masu saurare, a halin yanzu kowa da kowa so yake bai ga cewa ya yi kuɗi ta kowace hanya ko ta halin ƙaƙa. Masu saurare, Allah sa dai mu dace. Masu saurare, tabbas halin yanzu dai wa'annan wato dai fa tarin wa'annan dai tarin matasa kimanin guda biyar masu saurare suna nan domin ganin cewa fa an masu saurare sun wato dai fa girbi abin da suka aikata daidai gwargwado iyakar iyawar wato dai a hukumancen. Tabbas masu saurare, hakan shine nan daidai ganin cewa masu saurare duk wanda ya sata dama dai fa masu saurare addinin nan dama fa musulunci ya riga da ya ce tabbas duk wanda ya sata a yanke mai hannu ɗaya, idan kuma ya ƙara yanke na biyun, idan kuma masu saurare ya sata ta uku to kuma masu saurare kawai a kashe shi shine nan maganin shi. Amma tabbas masu saurare, a yanzu a Najeriya ba a yin amfani da wannan wato dai fa kundin tsarin ƙasar nan ta wato dai fa hukuncin addinin musulunci, an fi da wato dai fa kundin tsarin ƙasar ta Najeriya na kafirci. Don tabbas masu saurare ma idan har bai wasa ba, tabbas masu saurare a yanzu masu saurare sai ku ji an ce human right, wato dai human right ta zo ta shiga cikin wannan al'amari. Masu saurare, Allah ya sa dai fa a masu hukunci daidai da abin da suka aikata. Masu saurare, daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai fitar a cikin labaran namu na anjima don kawo sai har labaran. Masu saurare, mu lafiya, samu cika da kyau imani, amin summa amin, mahuta lafiya.